Wannan damfara ta Crypto Bank Exchange, wato CBEX, ya ƙara fallasa irin yadda mutane ke faɗawa tarkon damfara ta hanyar zuba hannun jari a dandalin yanar gizo ba tare da cikakken bincike ba. Asarar miliyoyin kuɗaɗe da 'yan Najeriya suka yi a wannan manhaja na daga cikin mafi girma da aka fuskanta a tarihin irin waɗannan ayyukan damfara ta intanet. Wannan matsalar ta samo asali ne daga haɗama da kuma mugun son yin kuɗi cikin gaggawa na al'ummar Najeriya. Mun ga yadda irin waɗannan salon damfara na intanet ya gujewa da dubban 'yan Najeriya da miliyoyin kuɗaɗe. Irin haka ne ya faru a lokacin MM Najeriya, Insme, My Bonus to You, Inksnation, Binomo, MBX Forex da dai sauran irin waɗannan manhajoji da ke yi wa mutanen alkawarin samun aljanna a duniya. CBEX ma ta janyo hankalin mutane da alkawarin riba mai yawa cikin ɗan ƙaramin lokaci, wanda shi kansa wannan ya kamata ya zama abin shakku ga mai hankali. Abu mafi tayar da hankali shine yadda hukumomi suka gaza gano wannan dandali tun daga farko, duk da cewa wasu alamun zamba sun bayyana da wannan kamfani. Sannan wasu cibiyoyin sadarwa da masana'antu sun bayar da tallafi ko kuma damar talla ga irin waɗannan dandali ba tare da tabbatar da sahihancinsu ba. Duk da cewa rashin isasshiyar wayar da kan al'umma kan yadda ake gane irin wannan dandalin jabu ya taimaka wajen yaudarar mutane da yawa, amma kuma mafi yawan lokuta son banza da kwaɗayin yin arziki cikin ƙanƙanin lokaci shi ke sa mutane su faɗa cikin irin wannan saugar. Daga ƙarshe dai, ya kamata gwamnati ta fahimci cewa tsaron kuɗaɗen al'umma ya zama wajibi a wannan zamani na intanet. Don haka matakin da EFCC ta ɗauka na haɗin gwiwa da FBI da kuma Interpol kan wannan lamari ba ƙaramin abin a yaba ba ne.